Najeriya ta sanar da shirin aikawa da jami'an tsaron ƙasar na musamman aƙalla 200 don samun horo a Turkiyya ƙarƙashin wata yarjejeniya da ɓangarorin biyu suka cimmawa, wadda za ta fara aiki cikin gaggawa. Ministan Tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa mai ritaya ne ya sanar da wannan mataki bayan tattaunawarsa da takwaransa na Turkiyya, Yasir, a wani ɓangare na taron diflomasiyyar ƙasar ko kuma Antalya Diplomacy Forum karo na biyar da ya gudana a jiya Asabar. Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya ya rawaito cewa taron na kwanaki 3 ne, kuma ana sa ran halartar ɓangarorin tsaro daga ƙasashe da dama, wadda za a iya ƙawance da Turkiyya haɗa ƙarfi da ƙarfe don tunkarar matsalolin tsaro. Ministan Tsaron na Najeriya ya yi bayanin cewa da zarar an kammala taron ne jami'an tsaron Najeriya na musamman za su isa Ankara don fara karɓar horo bisa buƙatar hakan daga Turkiyya. Ministan ya ci gaba da cewa baya ga wannan horo na jami'ai 200, akwai wasu sauran yarjejeniyoyin taimakon juna tsakanin Najeriya da Turkiyya a ɓangaren tsaro, inda ƙasashen biyu za su ci gaba da aiki tare. Christopher Musa ya kuma ce Najeriya da Turkiyya sun amince da haɗa ƙarfi wajen ƙirar wasu kayan yaƙi da kuma musayar fasaha a ɓangaren tsaro. Akwai dai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Turkiyya wadda ta faro tun shekarun 1960. Haka zalika, kamar yadda Najeriya ke fama da matsalolin ta'addanci na kusan shekaru 17, ita ma Turkiyya na fuskantar matsananciyar matsalar ta shekaru 40. Batun da Christopher Musa ke cewa bisa ga gogewar ƙasar ta Turai, ko shakka babu za ta taimakawa Najeriya wajen magance nata matsalolin da suka dabaibaye ta. Hafsan tsaron Najeriya, Olufemi Oluyede, da ke sanar da wannan mataki ya ce shirye-shiryensu shi ne fatan amfani da dabarun soji da kuma ƙoƙarin sauya ɗabi'un ɓangarorin wajen kawar da tsatstsauran aƙidu da ke illa ga zaman lafiyar al'umma wajen haddasa ra'ayin ta'addanci. Kabiru Tanimu ya wakilta a wajen taron yaye tubabbun 'yan ta'addan da ya gudana a jiya Juma'a a jihar Gombe, ya ce manufar shirin sauya ɗabi'un tubabbun 'yan ta'addan ba wani yunƙuri ne ba su tagomashi ko kuma nuna tamkar sun aikata abin kirki ba ne, manufar ita ce yunƙurin warware fahimtar da masu tsatstsauran ra'ayi ke yi wa ta'addanci. A cewarsa, shirin na da nufin sauya ɗabi'un ne ta yadda tsoffi da kuma tubabbun 'yan ta'addan za su zama cikakkun wakilai wajen yaƙi da matsalar ta'addanci da ta dabaibaye Najeriya. Hafsan tsaron Najeriya ya ce da taimakon tubabbun 'yan ta'adda za a iya cimma nasarar ganin an ganke masu yunƙurin rungumar ayyukan ta'addanci. Cikin tubabbun 'yan ta'addan da aka yaye a bikin na jiya Juma'a har da wasu 'yan ƙasashen waje guda takwas da suka ƙunshi ɗan Burkina Faso da Kamaru sai kuma wasu mutum biyu daga Chadi, kana 'yan Nijar guda huɗu. Yayin da sauran 736 dukkaninsu 'yan Najeriya ne da suka fito daga mabambanta yankuna